Waye? Alhaji Usman. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa. A'a. Sanan ku da zuwa. To.
Duda an shirya makirci bai ɗorewa.
Asabe.
Na'am.
Kin san inda na kaki kuwa?
A'a yaya, ban sani ba.
To nan gidan abokina ne, Alhaji Haidar. Wannan aminin nawa.
To yaya, me sanya a nan gida?
Kin manta abinda duk na kitsa miki a gida? Abinda duk na gaya miki, kin manta?
Yaya, ka gaya min, amma abun nan da kake son mu yi haramun ne yayi. Amma idan ka ce min in yi, zan yi. A matsayinka na yayana, tamkar uba kake a gare ni.
Ke! Ne za ki wa wa'azi?
Alhaji, lafiya?
Ba komai.
Oh to, na zata matsala ce ai, wannan ihu. Shi kan ya dafa garje da ɗan ƙauye.
Dan ɗan ƙaramin alhaki ba za mu yi asara ba. Wannan ci gabanmu ne sosai.
To yaya, zan yi.
Ko ke fa, zo mu shiga ciki.
A'a. Wa alaikum salam. Barka dai, a'a. Lafiya ƙalau. Angulu ba kya jiwar banza. Irin wannan ziyara da sassafe haka?
Kin san ni bana sanya a bari ya huce, ai shi ke kawo rabon wani. Kuma dama Hausawa sun faɗa, da zafi zafi akan daki ƙarfi. Kin ga ni na ƙagara a fara harkar nan da ni.
To aikin zo akan gaba. Dama akwai wata bazawara mai suna Atika, wacce mijinta ya mutu kuma ta yi gobara a gidanta, 'ya'yanta suka ƙone. Alhaji ya tausaya mata matuƙa, amma sai aka neme ta aka rasa. Su ɗaya ya taɓa ganinta. Don haka yanzu ke ce ita, ta haka ne za ki iya shigowa cikin wannan harkan. A haka ne za ki koyi darasin da za ki ladabtar da naki mijin.
Da kyau ƙawata, shi yasa nake son ki, saboda Allah ya baki basira. Ina da tabbaci ta wannan hanyar zan goge kuma zan samu ilimi mai yawa a wurinki. Yanzu yaushe ne za ki gabatar da ni wajen Alhaji?
Yau ɗin nan, ai daga yau ɗin kwangilarki za ta fara.
Wa zai kunce ɗaurin da ake kullawa? Wa zai gane sirrikan da ake ɓoyewa?
Ƙawata, da alama wannan yarinyar za ta ba mu dukkan abin da muke so. Sai dai ina 'yar da za a haɗa ta da ita?
Ai tuni na riga na gama da wannan matsala. Ke Aisha, ina fatan dai an zayyane miki komai kuma za ki kiyaye dokoki, ki bi umarnin abin da muka ce miki.
Hajiya kenan, zan ba ku mamaki. Ni ɗinan da ke gani, ƙwaƙwalwa ta kwamfuta ce. Ko dila sarkin wayo sai dai ya kalle ni. Sai dai matsala ta ɗaya ce, na kasance kamar tsohuwar mota. Akwai aiki amma akwai shan mai. Gaskiya farashin da aka gaya min ya yi min kaɗan.
Dama Hausawa na cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Ni tun yanzu kin fara bani mamaki. Kin ga 'yan mata, nan gidan teku ne na arziki. Sai dai ki nutso ki samu iya rabanki.
Ai hakan na duba, na ga ya kamata a yi min siffin girma.
Da kyau 'yan mata, yanzu kika daɗa tabbatar min da cewa ke abokiyar tafiya ce. To ki sani, kuɗi a wajena tamkar jiki da numfashi ne. Koyaushe ina tare da su, kuma ni kaina ban san adadin da na mallaka ba. Bare na iya yi wa wani rowan kuɗi. Ki dai kawai ki jajirce iyakar iyawarki.
Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura, duk inda za ta je ba damuwarsa ba ce.
Gun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa ƙulli ba.
Mada mada.
Alhajin Allah.
Mada mada.
Alhajin Allah.
Ba ka wasa da aiki kuma ba ka wasa da lokaci.
Alhajin Allah, kuma bana wasa da girki ba.
Mada, wannan aikin da na kawo ma babba ne.
Alhaji, hakan shine ka'idar aiki, kuma shine ike nuna maka tabbacin cewar wannan kake sawa aiki professional ne.
Daga farko ina son ka tura a sato matar Dr. Faisal, likitan Alhaji Haidar. Sannan kuma ina son ka bani yaranka guda biyu wa'anda za su yi mana aikin tsaron Alhaji a cikin gidansa na tsawon wa'ansu kwanaki.
Wannan aikin naka babba ne, don haka kawai ka bada naira miliyan 3.5.
Mada, na san da hakan, kuma na san ka san waye ni. Faɗa min harajin.
Miliyan 3.5 za ka bada.
Haɓa mada, miliyan 3.5 ya yi yawa.
To ka yi da kanka mana. Eh? Za ka iya yi ba ma ganin ku sai irin wannan abin ya taso. In haka yanzu lokacin ya ne kawai, in za ka bayar ka ba, in ba haka ba kawai ka ware. Miliyan 3.5 shine kuɗin mu.
To na ji, na amince. Ai ba yau ake tare ba. Biyan buƙata ya fi togon buri.
Ah.
Madama da.
Eh, alhajin Allah.
Za ka ji na.
Godiya.
Madama da.
Eh, dama muna nan muna jin ku. Ya kamata ku dinga ba mu haƙƙinmu. Ba a ciki. Mu ne a cikin baku a jewa. Allah ya ce an mana abin da ya dace da ni aiki na.
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa ƙulli ba.
Hajiya, in ga gidajen nan suna da kyau. Shi isa nake son ki mallaki gidajen nan. Idan kika mallaki gidajen nan, duk shekara za su iya kawo miki naira miliyan 7 zuwa 8. Shi isa nake so ko advance ki fara basu.
To ai ka san dai yanzu waɗannan kuɗaɗen na banki so nake su yi landing tukunna.
Ai abin nan a hannunki yake. Ke kika san yadda za ki sa mijinki ya tura musu wannan code na sirri. Shi ne za su saka miki kuɗi.
Wannan mai sauƙi ne tamkar shan ruwa. Ni ce fa, kuma ka san zan iya.
Kamar yadda na san ƙwace koruba a hannun kuturu ba wahala za ta bayar ba, to haka na san za ki iya wannan aikin a ƙanƙanin lokaci. Salamu alaikum.
Zafin kishi ba ya zama mugun hali ba, kyawun hali magani ba haɗa kulli ba.
Alhaji, lallai kuna ƙoƙari wajen training ɗin nan. Ashe haka training ɗin nan yake da wahala?
Banda abin ka, Alhaji Usman. Ai likita ne bani shawarar na dage akan yin wannan training din. Ko dan kada ƙiba ta min yawa. Kuma alhamdulillah gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A ƙwarai kuwa, amma ni dai ai ba wata ƙiba ce da ni ba. Ba zan jure ba.
To albishirinka, ka daure ka ci gaba da yin wannan training din saboda za ka ringa samun cikakken kuzari da ƙoshin lafiya.
Alhaji Usman. Kai ma yau kana ɗan taɓawa kenan?
Ya takura dai sai na yi training ɗin nan.
Kaga ita ma ƙawartawa ta dinga yi tunda ni ma ina yi.
Au, ashe ke ma ba a baki a baya ba, kina ɗan taɓa dai ko?
Ƙwarai kuwa, ai duk abin da hula za ta yi, an kwali ma zai jarraba.
Banda da komai. Ai wani kayan sai amali.
Nan. Ya dole ne ai training. Eh. Eh. Eh, abin da ya kamata a yi kenan. Ni ya ɗan jere-jere ma na ji ina ji. Eh.
Wannan bawan Allah har yanzu bai tashi ba. Gashi rana ta yi. Yawwa, tashi ka sha maganinka.
Wace ce ke?
Ni ce Amina fa.
To na ji ke ce Amina. Ni ne Alhaji Haidar. Waye shigo da ke cikin ɗaki na?
Ciwon ya dawo kenan. Shi yasa aka fi so ka sha maganinka a kan lokaci. Ungo karɓi ka sha.
Ke? Maganin me kuma zan sha? Ke wallahi zan bige ki. Maganin me zan sha? Get out. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah. Kira shi ya suke ciki. Litinin. Jiya fa Juma'a. Jiya na kwanta. To ina Asabar ɗin, ina Lahadin?
Mai gida jigo shi a yanzu ake kullewa, duda an shirya makirci bai ɗorewa. Wa zai kunce ɗaurin da ake kullawa? Wa zai gane sirrikan da ake
Har yanzu kina cikin gidana? Ba za ki fita daga cikin gidana ba? To. Ke kuma fa? Me ke anan?
Ni ce fa Asabiyar aikin gidan nan.
Ke ce Asabiyar aikin gidan nan? Yaushe aka ki cikin gidan nan? Wai me yasa Hajiya take aiwatar da abu ba ta sanar da ni?
Alhaji, ai na fi shekara 5 ina aiki a gidan nan. Sannan ka ji, Alhaji.
Alhaji, daure ka sha magani.
Ok, na fahimci cewa wannan wani salo ne kuka zo min da shi na damfara. Wannan kuma waye?
Hello my baby, kana lafiya?
Baby kuma?
Haba my sweetie na, ka san fa ka gama kwanakin ka fa na gidan Mariya, yau gidana ne fa. Ka san rabona da kai tun ran Juma'a, Asabar, Lahadi ta wuce, Litinin kuma ta wuce.
Dan na gafara can, ban san ki ba za ki dame ni. Ko kuma ku fice min daga gidana. Na ce ku fice min daga cikin gida. Get out from my home.
Salamu alaikum.
Kabiru, me isa ka bari waɗannan suka shigo min cikin gida? Fice min da su.
Sannu Alhaji. Sannu.
Hello?
Alhaji, ka yi kwana biyunka a gidan Zainab. Na san yau kana gidan Hajiya Mariya. To kada fa ka manta ka yi min alƙawarin cewa yau za ka siya kwanan Mariya ka kawo min. Ina jiran ka, ga 'yarka ma tana ɗokin za ka zo.
Yarinya kuma? Ke tsaya ina zuwa. Tsaya ina zuwa. Kabiru, dama ban da Hajiya ina da wata matar? Har ma da 'ya?
Kishi.